أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Barkan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 5 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 1 miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Jazairi. Allah da za mu tashi sabon fasali, Al-Fasl al-Hadi Ashara, fasali na 11. Al-Hudud shine fasal da zai karantar da mu hukunce-hukuncen haddodi a musulunci. Musulunci ya tsara cewa duk wanda ya laifi kaza to amar haddi kaza, wanda ya laifi kaza a mai haddi kaza. Wa fi tis'a mawad. Malai ce a ƙarƙashin wannan fasalin za mu ji maddodi daban-daban har guda 9. Almadatul ula ta farko, fi haddil khamri, matsayin wanda ya sha giya a musulunci wani hukunci za a masa. Mutum ya kamo shi ya sha giya, yana tangadi yana maye, haddi za a masa. Ya ce ta'riful haddil wal khamri, me ake cewa haddi kuma me ake cewa giya? Al haddu huwa al man'u min fi'li ma harrama Allah bi wasati ad-darbi aw al-qatl. Haddi shine hana ɗan adam yin wani abin da Allah maɗaukin sarki ya haramta. A hana ka yin wani abu wanda Allah maɗaukin sarki ya haramta ta hanyar yi maka duka ko ta hanyar kashe kama. Saboda idan kai laifi yanzu sai aka maka duka akan shi, to gaba kana kiyayewa ba za ka sake ba. Idan mutum ya yi laifin da kuma kamata ya kashe shi saboda ya keta alfarmar wani, to idan aka kashe shi an hana shi yin wannan laifin zuwa gaba. Kuma mai tunani irin nashi shi ma an hana shi yin wannan laifin saboda idan ya za a kashe shi. To shari'a ta tsara cewa a yi haddi ne saboda kai a hana ka yin sabon Allah, kuma a hana wani wanda ya ga abin da aka wa wani yin sabon Allah zuwa gaba. Wa hududillahi ta'ala, malici iyakokin Allah, maharimahu shine abin da Allah sarki ya haramta maka. Allati amara an tatahama fala tuqrabu. Allah madaukin sarki ya mana umarni da mu nisance su, kada ma mu je kusa da su. Shi yasa Allah ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha. Wayannan iyakokin Allah ne, kada ku je kusa da ma iyakokin Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala wa inna li kulli malikin hima. Manzon Allah ya ce kowane sarki yana da nashi iyakar. Da haka Allah ma iyakokinsa kada a kusance su. Ala wa inna himallahi maharimahu. Iyakokin Allah su ne abubuwan da ya haramta mana yin su. Allah bai yadda mu yi kaza ba, to kar mu, iyakar Allah ce. Duk abin da kaga Allah madauki sarki ya haramta maka, in ma zai cutar da kwakwalwarka ne, in ma zai cutar da lafiyarka ne, in ma zai cutar da mutuncinka ne, in ma zai cutar da addininka ne. Allah da ya haramta maka shan giya, to zai cutar da kwakwalwarka. Ƙarya ne? Lokacin da kuka gama zinan, Za ta ji wani abu na ɓacin ya lulluɓe ta. Kai ma za ka ji haushinta ya lulluɓe ka. Don haka daga lokacin za ka ji ba ka son ganinta. Sai dai kuma idan wannan mayan na sha'awar ko zinan ya sake taso ma, to sai ka ce bari ka nemo wacce dama tsohuwar kwartuwa ta ce. Allah, idan kaga ana rigima da mutum an haɗa su ya aure ta yaƙi, ko kaga uwa ana rigima da ɗanta ya auri wata yarinya taƙi, ko wata yarinya ta kawo saurayi tana so ta aura uwar taƙi, malamai suna cewa a tsaya a binciki uwar a hankali. Mai yiwuwa akwai abin da ta sani. In dai ba wani uwar tana da buri na ma iyayen zamani na sai mai kuɗi ba, akwai abin da ta sani. Mai yiwuwa ta taɓa jin labarin cewa yaron tsohon kwarto ne. Mai yiwuwa ta taɓa jin labarin ya taɓa wata ciki. Mai yiwuwa yarinyar da ka kawo ta taɓa jin labarin cewa ta yi ciki ta zubar, babu wanda ya sani. Mai yiwuwa akwai wani abu da mai yiwuwa uwar za ta ƙi. Wata uwar sai an matsa, an matsa, an matsa, an matsa, sai da ce to ni fa abin da yasa bana son auren nan, ki riƙe daga ni sai ke sai Allah, na ga kin damu, ya ji yana damun ki a matsayin ki na yayata. Yarinyar kin ji, kin ji, kin ji halinta. Yanzu uwar tana da gaskiya ko ba ta da? Al-khabithatu lil-khabithina wal khabithuna lil-khabithat. Da haka idan kaga Allah madaukin sarki ya haramta abu, to a kai din Allah ya wa gata, kai Allah yake so ya kiyaye daga barna. Allah ka kiyaye mu. Wal khamru, giya, al muskir min kulli sharabin ayyan kana nau'uhu, shi duk abin da yake bugar da mutum a kayan sha, kowane irin nau'i yake. Ba sai kayan sha ba, malamai suka ce ko abinci ne mutum za a bashi ya ci ya bugu, ya zama giya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu muskirin khamrun. Mazala ya ce duk abin da ya bugar da kai to giya ne. Wa kullu khamrin haramun. Mazala ya ce duk wata giya kuma to haramun ce. Hukumu sharabi hadda matan aure. Eh, shaye-shayen hadda mata. Na taɓa zuwa wucewa na ga wani gayi da wata yarinya 'yar zamani. Yana ce mata wai an yi abin nan kwakin sha? Ta ce kai, ni da ya bani kwalbar ma ya ce in sha murfi ɗaya, uku na sha. Dan Allah to kwalban me ne? Ka gari gayi a tsere kam. Ga kuma yarinya ita ma dai ga ta nan ga ka gane ai dai wata kala hakan nan. Ai ka san dai ba paracetamol syrup dai. Ai ka san aka ce an ba da kwalban magani, ai babban mutum dai ba a bashi kwalba, ba a bashi magani a kwalba ko? Sai dai kuma sai dai maganin buguwa. Har matan aure buguwa suke yanzu. Allah ka tsare mana zuriya. Da haka li qaulihi ta'ala fi nahyi anha wa anil maisir. Allah madaukin sarki da yake magana akan hani akan giya da caca, sai Allah ya ce fa antum muntahun. Allah ya ce shin ku ɗin nan ba za ku bari ba? Allah ya ce ba za ku bari ba ne, ku bar giya ku bar caca. Da haka mu bari a daina, a bari a daina, Allah ya hana. Wa qawluhu, Allah yana cewa fajtanibuhu. Allah ya sake cewa mu nisanci giya, mu nisanci kayan maye, mu nisanci caca, saboda za su zubar mana mutunci, za su lalata mana tunani, za su ɓata mana jikinmu. Wa qaulur rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu sharibal khamri wa ba'iha. Allah madaukin sarki ya tsine wa mashayin giya da kuma mai sai da giya. Allah ya tsine wa ɗan ƙwaya da mai sai da ƙwaya. Allah ya yi musu tofin alatsini. Idan ba ka ce Allah ya tsine maka albarka, shine ya nesanta ka daga rahamarsa. Ina zaka je ka samu kariya idan Allah ya ce babu ruwansa da kai? Ina zaka samu jin daɗi a gobe kiyama idan Allah ya ce ba kai ba rahamarsa? Ina zaka je ka? Shi yasa wani mawaƙi ke cewa tirda jin daɗin da ɗan kaɗan ne zai dawwamar da mutum a cikin azaba, tirda wannan jin daɗin. Bi'isa ladhatun qalila dawwamatka fi azabin. Tir da ɗan jin daɗin da za ka yi na minti 10, 20, 30, Ya dawwamar da kai a cikin azaba, wannan ji da tir da shi. Wal iqamatin nabi haddi ala sharibaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaida haddi ga mashayin giya, ya cire takalmin sai yake bubbuga masa. Wa thawbihi, akwai da yake cire rigarsa, mayafinsa yake bubbuga mai. Da ya gudu, manzo Allah sai dariya. Da haka mashayin giya, dan shaye-shaye ba mutumin ƙwarai ba ne. Malik to al-hikmatu fi taharimiha, me hikimar da yasa shari'a ta haramta maka shan giya? Ka iya cewa to ai idan ina cikin damuwa na dan sha hakan nan zan dan ji dai hankalina ya kwanta, da abin da ke damuna zan tashi in ji duk babu. Me yasa za ta haramta? Akwai wanda ma suke da daɗi. Me yasa shari'a za ta haramta? Malici al-hikmatu min tahrimil khamri, abin da yasa aka haramta mana shan giya, al-muhafazatu ala salamati dinil muslim, saboda a samun maka kubutuwa wajen bautar Allah. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye, saboda hatta ta'lamu ma taquluna. Allah ya ce har sai kun san me kuke faɗi. Kaga yanzu wannan yana tabbatar maka kine idan mutum yana cikin maye bai san me yake faɗa ba. Muna yara wani ɗan giya ya taɓa zuwa ya same mu, lokacin ma muna yara, muna lokacin na primary, ya taɓa zuwa ya same mu muna zaune a majalisar da muke zama. Ga inda muke zaune gidan shi kamar ka ce a ƙarshen layi haka. Dama mun san shi kullum a bige yake zuwa, ranar tsautsayi sai ya sa ya biyo ta layin mu, ta kenan ta waje inda zai tsokane mu, kuma arni ne dama. Kaga matsala biyu ai. Eh, wani margini arni, gashi arni gashi dan giya. Da ya zo taburmar da muke sallah, muke dan shimfiɗa muke sallah haka, kawai sai ya zo ya tsaya a kai da takalmi. Ce kai, wallahi na makale fa, dan Allah ku sa min hannu. Sai muka tashi muka sa masa hannu. Eh fa, muka tashi muka sa masa hannu. Wallahi bana manta da wannan kadiyar, muka bashi kashi iya kashi. Ashe wai dan giya ma in ya ji duka yana gane me yayi. Ku ya haƙuri na taka muku ta burmago. Tun ranar in ya shawo giyarsa ya zo cewa sai ne ga mata muna ne can ne ƙarshen ginin can ne muke shimfiɗa, sai ya biyo ta jikin gini tana ya raba ya raba ya raba. Ashe a bigen ma ya san duka. Eh fa, ko mahaukaci idan kai mai duka akan sa wando, to shari'a ta ba ta ce mu kiyaye mu sha giya saboda mu bauta Allah cikin nutsuwa. Yanzu idan ka sha giya da daddare,
Mutanen da suke sha kuma a guraren da ake sanyi. Ko da suke sha a guraren.
An tambayi Ibn Baz ya ce bai halatta musulmi saboda wai sanyin gari irin wanda suke zuwa irin Switzerland sai ina a ce wai for body temperature su ya hau dole su sha giya. Yace musulunci bai ba da dama dan wai yanayin waje mutum ya sha giya ba. Kuma galibi tambayar da aka Ibn Baz an masa tambaya kan masu tafiya karatu, ya ce duk karatun da sai ka sha giya zaka samu daman zama a gari tukunna kai karatun, ya ce karatun ya zama haramun a gare ka, saboda ba zai yi ka saba wa Allah dan wani abu na biyan buƙatar ka na duniya ba. Kai ko ilimin addini ka je nemowa a haƙura da shi, ka tafi inda ba dole zaka samu akwai inda Allah ya je wannan ilimin wanda ba sai an saba mai ba. Idan dole ya zama babu inda za a karanta usul fiqh misali sai a can, to ka haƙura kai ƴan can su karanta. In sun karanta su rubuta littafai mu mu karanta. Ai shari'a ta ba mu hanyoyi da yawa, hanyar Allah ta fi ƙofar cali. Da ka wa aqlihi, Allah ya haramta maka shan giya saboda a kiyaye ma hankalinka. Yau da gobe idan mutum ya zama dan shaye-shaye zaka samu wata ma ya haukace. Daga yana shan suta suta sai ga ya haukace. Yana shan tramol tramol sai ya haukace. Yana shan wiwi sai ya haukace. Yana shan kayan maye sai ka samu wata hankalin gaba ɗaya ma ya bar jikinsa. Wa badnihi, a kiyaye ma gangan jikinka. Idan mutum duk ɗan giya zaka samu yana da ƙaton tumbi, ko ba sa gama fitsari da wuri.
Ana suta kashe in ya
Eh, ya haɗe zaka mutu sosai ma kuwa. Wani sun taɓa zuwa gida ɗaya da ɗan giya, ya ce idan ya tashi sallah asuba in ya ga ɗan giyan zai shiga sai ya ce tsaya sai na fito. Sai ya shiga in ya fitsarinsa in ya fito, ya ce idan ya shiga bayan gida yana yin half time ne.
Ya tsula cu sai ya tsaya. Sai ga tsammani ya gama, ashe hafta mai ji. Sai sake komawa. Eh fa, sai aka samu suna da yawan amai. Amai a gado, amai a shimfiɗa, fitsarin kwance. Eh, duk suna da wannan, ga za ka samu bakinsu yana wari, suna da wannan ɗabi'ar. Da haka wa malihi, Allah yana ba wa dukiyarka kariya. Yanzu mutumin da ya siya sigari ya sha ta, dan Allah mai ya ribata? Shi bai ci ballantana a ci ya ƙoshi, kuma shi bai ji zaƙi a bakinsa ballantana a ci ya ɗan ji daɗi, kuma shi ba wani abu na magani sa ya ballantana a ci ya wa kanshi kariya daga wata cuta. Kawai fa ya zuƙi hayaƙi, ya fidda hayaƙi ne. Me ya ribata? Babu. Daidai yake da ka ce ya kunna.
Ƙara cutar da shi a can.
Eh, kamfanin giya 2021 ƙarshe, 2021 ƙarshen nan, wannan shekara ta wuce, satin da ya wuce, ƙasar Ingila da suke Rothmans, a Ingila ake yi, London, astaghfirullah, London, ƙasar London da suke Rothmans, saboda ba sa son a dinga production ɗin tobacco a kamfanonuwa da ake production ɗin abubuwa daban-daban a ƙasar London, babu kamfanin da yake da high revenue irin kamfanin sigari. Revenue da gwamnati ɗaura musu yafi na kowa don su bari. Abin mamaki, 'yan ƙasar London, 'yan London ɗin, gwamnatin ƙasar ta yaƙi 'yan ƙasar akan hana su shan tabar, kuma ta yaƙi kamfanin akan hana ta siyarwa 'ya'yan ƙasar ta sigarin, amma suka ci inda suke samun kuɗin da suke iya sarrafa sigarin kuma su iya biyan revenue shine a ƙasashen Afirka. A ƙasashen Afirka duk 90% na income ɗinsu a Afirka ne. Duk wani abu da za a hana ɗan adam shan sigari, an gaya masa, tobacco smokers are liable to die young. Mashayan taba suna da tendency mutuwa suna ƙanana. Tobacco is dangerous to health. A jikin kwalin fa, babanka ya sa ka a firamare, ya baka kuɗin tara. Ko? In za ka tafi makaranta a baka kuɗin tara, ka gama makaranta ya biya ma registration, ka gama diploma, gama digirin ka. Amma ka zo ka siya abu 500 da hannunka, kuma ilimin da babanka ya kashe ma kuɗin tara kayo, ka karanta abin zai cutar da kai, amma saboda ka fi kowa jakantaka kuma ka sha. Ai duk abu ɗan adam yana ci yana sha don ya rayu ne. Me yasa muke cin abinci? Dan mu rayu. Me yasa muke shan ruwa? Dan mu rayu. Amma kuma kai kuma kana siyan abu ka sha kuma dan ka mutu. Ka siya ka ci kuma dan ka mutu. Duk wannan dokokin fa sun yi ne saboda su hana mutanen ƙasar da ake production ɗinta sha, su hana ka kai sha, amma kana siya kana sha. To shi yasa maliki cewa ana kiyaye maka dukiyarka. Hukumu sharibuha, hukuncin mai shan giya. Hukuman sharibal khamr, dukkan mutumin da ya sha giya ko burkutu, wa thabata dalika bi itirafihi, aka tabbatar da ya sha saboda shi da kanshi ya ce ya sha, aw bi shahadati ajalain, ko kuma a samu shaidu mutanen ƙwarai masu adalci madagana anda an ga kana sha. Tudu ne ko? Eh, tudu ne, bulaburin ne anda ko? An ganka a Wulari, an ganka a Galadima da ƙoƙo kana sha a wajen, kuma an san ba ƙoƙon fura ba ne, ba ƙoƙon nono ba ne, ƙoƙon masu daɗaɗɗen baki ne. Ta daɗa baki yayi, za ka baki sun ya daɗe. Eh fa. To idan aka samu mutum biyu suka ce sun ganka, adalai su ɗin ma, idan aka ce aka yi gan shi a gida ko a wai, suka ce a cikin gida kuma gan shi, to an sauke labule, a labule a sauke, to ku me ku ta gan shi? A mun je mu makanikai ne, a mu kafintoci ne, mun je muna buga rumfa ne a gidan muka gan shi, a za mu karɓa. Aiki suka je gidan ai, duk da su ma aikin da suka yi haram ne ai ko rumfar, a nan ɗakin ne ake sai da burkutun, amma nan ɗakin wani bawan Allah ne wallahi yake zaune haka bai da mata, shi baya ma sha. Eh, mun je muna masa rumfa ne, za mu karɓa dai su adalai ne. Idan ka samu mutum biyu adalai sun tabbatar da ka sha giya, an ya jilda Bijildihi 80 jalda ala zahrihi. An yi hidda a masa haddi bijildihi a jikin fatarsa 80 jalda, bulala 80 ala zahrihi a bayansa. In kana hurran, idan ɗani, wa in kana abdan fa 40 jalda, idan bawa ne a masa bulala 40. Li qawli ta'ala fil ima'i, saboda Allah da yake magana akan bayi sai ce fa alaihinna nisfu ma 'alal muhsanati min al'azab. Allah ya ce suna da rabin azaba na 'ya'ya idan bayi sun yi laifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya sha giya, Allah madaukin sarki bai karɓan masa sallar kwana 40. In ka sha giya ba, sallar ka ta kwana 40 Allah baya karɓa, kuma sai ka yi. Idan baka yi ba, ka fita musulunci. Idan ka yi, babu lada, adun gura ne. Wani malami ɗan zamani ya ɗauki jinin ɗan giya, sai da bari mutum ya sha giya, yana shan giyarsa, sai ya ɗauki jininsa. Da ya ɗauki jininsa sai ya sa a lab, ya auna alcoholic compound da ke cikin jininsa, OH kenan, OH compound da yake cikin jininsa. Ya ce wallahi sai da ya kwana 40, duk ran da ya sake ɗaukan sample na wannan jinin da ya ɗauko a sirinji, kwana 40 yana ɗigawa akan glass, yana ɗiga sinadarin da ake gane alcoholic compound is reactive or non-reactive. Ya ce sai da ya kwana 40 yana ganin OH compound ɗin yana nan. Ya ce rana 40, 40 Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ba laɓa ba ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba chemist ba ne, manzo Allah amma nabiyun bai wahayi la yatasarrafa. Allah ne ya gaya masa, saboda Allah ne yayi jininka, Allah ne yayi abin da ake yin giya da shi. Allah yana ganin jininka kwana 40 take. To ya Allah zai karɓi sallarka da giya a cikin jininka, da tramol a cikin jininka, da kayan maye a cikin jininka? Faqis al-abdu ala al-ama, sai aka yi kiyasin bawa akan baiwa fi tansif al-azab alladhi huwa al-jild, akan raba musu, raba azabar da idan za a bawa. Kenan idan ɗa yanzu ya sha giya sai a mai bulala 80, idan bawa ya sha giya sai a mai bulala 40. Na biyar, shuruɗu wujubil haddi ala sharibiha, sharuɗan da ke wajabtar da yin haddi akan ɗan giya. Akwai wasu sharuɗa da idan ɗan giya ya cika su to sai a mai bulala 80. Yushtaratu fi iqamati al-haddi ala sharibil khamri an yakuna musliman. Malice kafin awa ɗan giya bulala 80 to sai an tabbatar da wani ɗan giyan fa musulmi ne na sallah. To amma yanzu idan Ozundu ko Nkechi ko John, an gane yayi, Ekwere Medu, wani haka, Bitrus, wani ya je sha giya, dama ran Lahadi na tafiya ga ɗansa, ya je sha giyarsa, ba matsala, ba musulmin dama ba. Laifin shirka da yake ya fi laifin shan giya muni a wajen Allah. Na'am? Eh, wal fitnatu akbar min al qatl. Da haka kafircin ya fi komai muni. Shi wannan ba za a masa bulala ba, saboda me amfanin baɗi ba, me amfani a ɗauri kari ko kashi ko ba ta giya. Ka masa bulala ame, tunda dama arne ne, jack of all trade ne, aqilan zama mai hankali ne. Kenan idan aka samu wani kwarkwar ya sha giya, mahaukaci ne dama, yana tafiya yana surutai yana sambatu, ya zo wajen yan giya yana jin yunwa, sai ce da Allah dan rage min mana, sai aka rage mara ya sha ya bugu. Wannan ba za a masa bulala saboda rufi alƙalami an 30, an ɗauki alƙalami kan mutane guda uku. Daga shi akwai almajnun hatta yufiqa, mahaukaci ba a mai haddi aiko, shi mahaukaci babu abin da ake masa. Baligan, idan haukar tashi na tafiya ta je ta dawo, idan lokacin da haukar ta zo ya sha ba bulala, lokacin da haukar ba ta, in haukar tana nan ya sha ba abin da za masa, amma idan haukar ta tafi ya sha za a zane shi. Balaga ba, idan ya sha sai dai a masa horo, baban shi kira shi ya ce zo, ya zuba marmari ya bugo shi, an gane ai, ɗauki dorina ya mai guda 10, In na sake ganin ka ka sa wannan ƙwayar tramol 200 a bakinka, sai na yanka ka. Shi ba a masa haddi, sai dai a masa at-ta'zir, a mai horo dan kar yayi. An gane? Mukhtaran, ya zama da san shi, ba tirsasa shi akai ba. Wani zo tsaya kanka da bindiga ya ce ga kwalba ɗaya nan shanye, tunda ku musulmi ba kwa san sha, ba matsala, tirsasa ka aka yi, sai ka ɗauka ka sha, saboda dan ka kuɓuta da ranka. Idan tilasta maka aka yi, babu haddin da za a maka. Aliman bi tahrimiha, ya san haramun ne shan giya. Idan bai sani ba, wannan babu komai, saboda Allah bai kama mutum da laifin abu sai lokacin da ya sani. A kuka tafi da'awa kan dutsen Mambila, sai kuka je kuka musuluntar da mutanen da ke kan dutse. To dama sun saba kullum suna shan burkutunsu. Kaga ai ba za ku fara yau kun ba su hadisin musulunta ku fara cewa to kuma dokar fari a musulunci, a'a, kai ma baka yi da'awa ba. Wani idan ka haramta masa shan giya zai fasa musuluncin. Manzon Allah sai da ya dawo garin Madina fa aka haramta shan giya. Kafin a haramta, mataki ɗaya kaɗan kaɗan Allah ya dinga bi har ya haramta shan giyar. Dan wanda ka raba shi da giya, wallahi sai ya fasa musulunci. Ka bar su musulunta tukunna, su san waye Allah, imanin su ya fara ƙarfi, da kansu su fara tambayar ka cewa amma akramaka Allahu, wannan abin da muke sha, kaga in muka sha sai mu ta surutai, mu ta zage zage. Sai ka ce eh, muna zuwa kan karatun sa. Lokacin karatun shi bai yi ba. Kaga ai ka sa shi buhai. Eh, amma oh, shi ma a musulunci akwai karatun, ƙwarai akwai karatun sa a musulunci, akwai ai ma ayoyi ne da yawa akan su ai. Amma kusan karatun ai a hankali a hankali yake tafiya, ba mu zo kai ba. Sai dai kawai idan za mu yi sallah kar ku sha. In ma za ka sha, ka bari sai mu yi sallar isha kafin asuba ta barka. In muka yi sallar asuba kafin azhar ta barka, amma a hankali za mu zo kan karatun. Saboda wani yana da alaka da abin da in ka ce ya bar shi, ya bar shi, zai iya barin musulunci a kai. An gane? Wani ya musulunta a Gwangi, irin kabila ɗin nan, gwazuzin nan. Ya hannun Malam Mustapha na marigayi shi ya ba mu labari, za ka yi tuna? Sai ya zo yake cewa sun zo sun gaisa da malam, sai ya ce mishi malam zan tafi ne, akwai wata yarinya da dama tun kafin na musulunta dama ina kai ta au ba kyau ne? Ya tambaye malam ba kyau ne? Sai malam ya ce ai ba kyau ai. Sai ce amma yanzu misali idan kaga an wuce da kanwar ka za a yi da abin da kake nan, ce kai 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 malam kanwata kuma ya zaka kuma zaka kira kanwata kuma ai wannan abin ne? Ce yawwa, to ai wani din kanwar wani ce, yanda ba za ka so ai da kanwar ka ba kada kai. Yace oh kuma fa haka ne fa, a bar ma addini amma bar aya, wallahi haka ne, ni ma ni ban na so. Yace ai kanwar wani ce kawai. Kaga ba aya ba hadisi ya fahimci illar abin. Akwai abin da baka bukatan aya ai, zaka nuna mutum abu ne a tire da haka sai ya zamanto sahihan kuma ghaira marid, lafiyayye ba mara lafiya ba. Ghaira anna al-marid la yasqutu anhu al-had. Idan yanzu mutum yana kwance a garin asibiti, ya saba shan abin, bai lafiya, ya saba sha, ya zama idan bai sha ba zai ta burburwa a gado, to sai ya kira wani abokin shi sai ya kawo masa sai ya sha. To yanzu wannan mara lafiyan da ya sha kayan mayan, malaki cewa shan da yayi inda an ga ya bugu ko shaidu guda biyu sun gani, bai sauke masa haddi ba, wa inna ma yuntazar bur'uhu, za a jira ya warke, in ya warke sai a zane shi. Eh, ba wai za a ce a bai da lafiya ba fa. Idan ka samu dan ƙwayan da ya kware a ƙwaya, wallahi in ka ce zaka kulle shi a ɗaki, to sai dai ka hana abokanan shi zuwa duba shi. Akwai mata da ɗanta ɗan ƙwaya ne, yaron bai ya samu matsalar ciwon ƙoda fa. Da ya samu matsalar ciwon ƙoda, aka kwan a gida yake kwance, aka ce ƙwayar ta taɓa mai ƙoda. Sai mamarsa ta sa shi a ɗaki ta hana shi fita kwata-kwata. Masu zuwa duba shi sai maka waya ce in za ka zo ka zo min da saƙon nan. Ita uwar bata gane saƙon ba. Kawai in abokin shi ya zo duba shi in zai tafi, ba idan kana duba mara lafiya zaka dan ajiye 50 dan 100 dan 100 a ƙarshen fulo ba, ashe su ƙwaya suke ajiye a ƙarshen fulo. Sun wawantar da uwar bata gane ba. Ina irin mara lafiya ka zo zaka dan To mama zan koma, fata yadda ta tashi a gaban zan saka su bashi ƙwayar. Mama zan koma, sai to yaro na mun gode mun gode. Ce to wani Allah ya ba da lafiya, Allah ya ba da lafiya. A ƙarƙashin fulan za su ajiye mar sai su tafi. Ita ba san ashe ƙwaya suke ajiye masa ba. Ta ga abu ya ƙi warkewa, ya ƙi warkewa. Sai daga baya Allah ya sa tunaninta ya gaya mata cewa kai ta duba me ake ajiye yaron nan mana. Kuma mutum ɗaya biyu ne kullum suke zuwa duba shi. Ba mutane da yawa da yawa ba, ɗaya biyu kullum, kuma kullum sun ajiye kuɗi. Da wani ajiye ta ɗaga fulan ta ce barin ga yana ɗaga shari'a min maradihi yuqima alayhi al-hadd. Idan ya warke daga wannan jinyar sai a zane shi. Idan ya mutu a lahira za a zane shi. A gwanda ka warke amma a duniya yi. Dukan mala'ika? Ba fa dukan mala'ika. Yanzu wannan idan ana hadiri ka ji wani garam ɗin nan, mala'ika ne yake ba wa ruwa dokar inda zai je ya zuba. Yanzu mala'ikan da yake wannan maganarsa, ka firgita ka tsorata kana bacci sai ka zauna baka sai aka ka zauna ba. Allah idan aka ce shi zai dake ka, ta ina zaka fara ɗaukan dukan? Na shida, adamu takarrul hadd ala sharibiha. Idan mutum ya sha giya so 10 ba a kama shi ba, sai ana sha ɗaya a kama shi, to haddi ɗaya za a masa. Ba za a ce so nawa ka sha ya ce so 10, a ce to bara ma bula 80 80 so 10 nawa? 800 ba. To ba za ma 800 ba, ɗaya za a ma. Idza takarrara min almuslimi shurb alkhamri iddata marrat. Malai ce idan musulmi ya sha ya maimaita shan giya maimaitawa daban-daban, thumma uqima alaihi alhadd, sai aka tsayar masa haddi ɗaya, fa innahu yakfihi iqamatu alhaddin wahid. Haddi ɗin da aka masa ya ɗauke wancan shan gaba ɗaya da yi a baya. Walau takarrara shirabu maratan adida, in a ce ya sha lokaci daban-daban, wa in huwa shariba ba'da, in ya sha lokaci daban-daban so da yawa ba matsala, haddi ɗaya za a masa. To amma wa in huwa sharaba, in ya sha giyan ba da iqamatul haddu alaihi, bayan an masa haddi. Misali jiya mun kama shi ya sha giya mun zane shi, yau ma muna karatu kawai sai muga ya shiga wani masallaci yana tangadi, sai kai bulala jiya ashe baka ji ta ba, to yanzu na jiya daban ne, na yau za mu sake tsayar mai haddin yau. Mun gane? In an masa ya sake za a masa haddi, amma idan ba a kama shi ba ya sha lokaci daban-daban, to in aka kama shi a shan da aka kama shi ko da so 1000 ya sha, haddi ɗaya za a masa. Fa innahu yuqamu alaihi haddun akhar, malici za a sake mai wani haddi, in kullu zai sha kullu sai mun zane shi. Wa hakaza kullama shariba uqima alaihi alhadd. Malici dan da ya sha mu zane shi, in ya sake sha mu zane shi, in ya sake sha mu zane shi. Bakwai, namba ta bakwai, kaifiyati iqamatul hadd ala sharib. To yaya ake tsaida wa mashayin giya haddi? Yaya za mu tsayar masa haddi? Yuqamul haddu ala sharib bi an yajlisa ala al-ardi. Za a tsaida wa mashayin giya haddi ne, mala ya ce za mu zo mu zaunar da shi daram a ƙasa. Wa yudrabu ala zaharihi, idan muka zaunar da shi daram sai a samu bulala ciya bainal ghilza. Ba kar ka je ka nemo gora fa, ita ba kafceciyar ba gora ba, ba babba ba, wala kaifati. Kuma kada ka je ka dan nemo wani dan maina hakan nan sirri kaman wayar mic ɗin nan. A'a, zaka nemi bulala tsaka-tsaki hakan nan. Ita dai in aka dake shi ba za ta karya sa ba, ba za ta kashe shi ba, kuma ba zai zama ana zane shi yana dariya ba. Eh, kada a yi duka tsakanin mata da miji. Ka san dukan mata da miji ai dariya ake, ana duka ana dariya ne. Idan mata ka ta ma laifi, Allah ya ce ka mata wa'azi. Idan ta ƙi ji, Allah ya ce ƙaurace mata a shimfiɗa. Idan ta ƙi ji, Allah ya ce ka dake ta. Da haka sai ka zo da ɗan ka kunce lawurjanka, dama dogon lawurji ne. Bakin lawurjanka ko in baki rigarka hakan nan. Ki zo sa hannunki. Na? Ban ji ba?
Kada ƙura kenan. Kada ƙura kenan.
Oh, kada ƙura? Sa hannunki. Ina miki wasan? Sa hannunki. Sai zani ta. Ki irga 10 zan miki. Nawa? Ɗaya. Nawa? Biyu. Me yasa nace karki fita sai kin fita? Uku. Ba ki ma haƙuri ba? Ki haƙuri mana. A'a.
To dama ai so ake ya zama daga soyayya sai ta gyara. Shi yasa manzo Allah ya ce darban ghaira mubarrih, dukan da ba za ka ji mata rauni ba. Ba so ka ji mata ciwo. Idan ka mata wannan tana cewa dan Allah to kai haƙuri, dan Allah, dan Allah kai, to kira sunana da ke gaya mun, ce habibina kai haƙuri, kar ki saki, wallahi na bari, Allah ba zan saki ba, wallahi na bari. Aki ce wallahi, wallahi na bari.
Faɗan gaskiya nake yi.
In faɗan gaskiya ke? Yau to musulunci so yake ba sai so ake a gyara ai laifin. Mace kuma malamai suka ce gyaranta ya fi sauƙi ta ɓangaren wasa da ɓangaren masifa. Idan matarka ta maka laifi, sai aka ka sani. Wai sosai yake ce mun. O karanta waye? Wai sosai. Haɗo sosai ba. Idan ta yi laifi, sai ka kalli wajen kaɗai, ta ga idonka ya kalli wajen. Kai ka nuna mata cewa an yi abin da bai dace ba. To sai ta fi gyara kuskuren sama da kace za ku hau sama ku dawo. Ce wai ni meye ne tun da sai bala'i kake ta yi. Dan tsautsayi ya sana dan zubar da ruwa akan kafet. Haba ya isa haka mana. Idan yanzu kawai gani kai kai shiru. Wallahi gaba za ta ya ce galibin mata sun fi ɗaukan gyara a ɓangaren ido da nasiha sama da faɗa. Galibin mata ba sa son faɗa. Wata mace da kamata faɗa gwanda ka da ke ta. Ba sa son faɗa. Daka wal mar'atu karrajuli, malai ce matsayin mace ma haka idan ta sha giya za a mata bulala 80 da bulala matsakaiciya kamar namiji. Ghayra annaha takunu masturatun bi thawbin raqiqin. Malai ce amma ita mace za a samu wani kaya mara kauri wanda kuma ba transparent, wanda baya show. Za a sami yadi kamar yanzu yadin jikin Yakubin nan ko yadin jikin wani ko yadin jikin wancan, kaga ai ba riga sanyi ba ne ko yau bai da kauri, amma kuma idan aka dake ta za ta ji zafin dukan, amma kuma ba a ganin jikinta ta saman yadin. Da aka yasturuha, za a samu tufafin da bai da kauri wanda zai rufe al'aurarta, zai rufe jikinta gaba ɗaya, wala yuqiha darbu, amma kuma ba zai hana ta jin zafin dukan ba. Eh, sai a samu a ce tsugunna, sai mutum ya zo da bulala ya zuba mata nawa ɗaya, ya zuba mata na biyu, ta yi fitsari nawa biyu, me yasa kika sha giya? Ya zuba mata na uku. Idan aka mata wannan gaba za ta kiyaye. Tambihun malici ga wani faɗakarwa, la yuqamu ala sharibi alhadda fi hali shiddatil bardi. Idan ana tsananin sanyi hunturu ba a zani mashayin giya. Aw harri, ko kuma ana tsananin zafi ba a zane shi. Kusan dalili? Malamai suka ce a lokacin da ake tsananin sanyi jinin mutum gaba ɗaya yana tattaruwa ya zo zuciya. Sai za ga wani lokacin ka taɓa ruwan sai ka jinin ɗinka yana wani zafi. Ka gane ai? To jininka yana daskarewa ya zo gaba ɗaya tattara a zuciya. Sai ka daki mutum sai ya sanadiyar mutuwarsa. Hakan nan walhar tsananin zafi, shi kuma jini ya tsinke yana flow sosai saboda zafi. To sai ka daki. Idan yanzu misali a sanyi ne sai a ce a jira zuwa 11 rana. Kaga rana ta ɗan fara zafi kaɗan, sanyi yayi sauƙi, to sai a zane shi. Idan a lokacin zafi ne sai a ce to a bari sai da safe. Idan da rana ka sha giya sai a ce a bari sai da safe. Kama la yuqamu alayhi alhadu huwa sakran. Malai ce kuma fa sannan ba a zana mashayin giya yana cikin buguwar, sai an jira ta sauka. Wala huwa maridun, ba a zana mashayin giya yana cikin halin rashin lafiya, dan sai ka zo ka ƙara salifin da ba naka ba, sai ka dake shi sai ya mutu. Bal yantaziru bihi ifaqatihi wa bur'ihi, za a jira har sai ya warke ya dawo hayyacinsa sannan sai a zane shi. Mada saniya, mada ta biyu, fi haddil qazfi, haddin yarfe. Idan mutum ya kalle ka to musulunci ba zai bar shi haka ba, shari'a za ta samar bulala 80. Ɗan luwaɗi ka ce mata mazinaciya, yar lesbian, in dai ka jefi mutum da alfasha, ka an ya ƙula imru'u li akhar, kamar wani ya ce wani ya zani ya kai mazinaci, aw ya qulu innahu ra'ahu yazni, ko ya ce ya gan shi yana zina. Ya ci Au yati fahishata kaza, ko kuma na gan shi yana luwaɗi, min zinan aw luwadin, yana yin zina ko luwaɗi. In har ya gaya maka wannan, to a ƙa'idar musulunci shine za a masa bulala 80 matuƙar bai kawo shaidu guda huɗu ba. Malamai suka ce akwai wani abu, idan kai ka gani sai ka kira mutum biyu suka gani ana zinan, na huɗu kamin ya zo sun tashi, ko ukun nan gaba ɗaya za muku bulala 80 80 ne. Kun gano kanku ba? Ka iya cewa to me yasa aka ce a musu bulala 80? Malamai suka ce saboda a kalli wannan wanda ya min ya ce ya gani ina zina, a zane shi bulala 80, mutane suna masa kallon ya min sharri, ya fi sauƙi da a ce ni mazinaci ne. Kun kula? Ake kallon ka mazinaci ya fi muni da ake kallon ka mai sharri. Kallon ka mai sharri ya fi sauƙi da kallon mutum mazinaci. To yasa shari'a ta kare ƙofar da tafi muni akan ƙofar da tafi ta ɗan sassauci. Hukumuhu, malaci me hukuncin shi? Hukumul qazfi, alqazfu kabiratu min al-kaba'ir. Yin yarfe babban laifi ne cikin laifuka a musulunci. Fashaqqa Allahu, fassaqa Allahu fa'iluha. Allah madaukin sarki ya ce wanda ya ma yarfe fasiki ne. Allah ya fasikantar da shi. Wa asqata adalatahu, Allah ya ce ba mutumin ƙwarai ba ne, ba adali ba ne, ko shaida ba za a karɓa tashi ba. Wa aujaba alaihi alhadda, Allah kuma ya wajabtar da a masa bulala ma. Inda Allah ke cewa wallazina yarmuna almuhsanati, Allah ya ce wanda suke jifan mata katangaggu, kaga yarinya da hijabinta, kaman miya, baiwar Allah ta ƙwarai, mutuniyar kirki. Kaga irin wayannan masu hijabi a ƙasar nan, kai dai kawai ayi shiru, Allah ya tsine ma in ka ki faɗa. Ina jin zafin maganan nan wallahi. Kaga mutum ya kalli yarinya baiwar Allah, ce kaga irin masu hijabin nan, kai dai kawai ayi shiru. Kar ayi shirin. In ka yi shirin ma baka ƙaunar Allah. Ka faɗa. In ka faɗa za mu buƙaci ka gaya mana da wa ta yi. In ka gara faɗa to za mu ce da kai ta yi. Clean, shi kenan ba? Kenan fasikan nawa ne? Shi da ita. Kaga karatun ya zo. To malamai suka ce me yasa a nan Allah ya ce wallahi munal muhsanati, masu jifan katangaggun mata. Allah bai ce wallazina yarmunal muhsinina ba, katangaggun maza ba. Galibi malamai suka ce saboda an fi jifan mata akan maza. Kafin ka ji an wa namiji yarfe, an wa mata 10 yarfe. To abin da aka fi yarfen sai Allah madaukin sarki ya kira da babban murya akai dan a daina. Idan an daina wa mata yarfe, to na maza a daina shi mai sauƙi ne. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan sai mutumin bai kawo shaidu guda huɗu ba. Fajliduhum 80 jalda. Allah ya ce to idan mutum ya jefi wanda fasikanci sai bai kawo shaidu guda huɗu ba, Allah ya ce a musu bulala guda 80. Wala taqbalu shahadatan abada. Allah ya ce har abada kuma kas su zo su ce za su ba da shaida kan wani abu karɓa. Allah ya ce ba ulaikumul fasiqun, dan su fasikai ne. Ko da sun daina, sun abin ya wuce, Allah ya ce in ya zo ce zai ba da shaida, Allah ya ce kar ku karɓa. Illal ladina tabu, Allah ya ce sai dai wanda suka tuba min ba'di zalika, bayan wannan bulalar da aka musu, wa aslahu, suka gyara ɗabi'unsu da halayensu, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah zai yafe musu. Imam Ahmad ya ce ko sun tuba laifin yarfan Allah zai yafe musu, amma dai mu a wajen mu fasikai ne a idan mu, sannan ba za mu karɓi shaidar su ba. Me yasa? Yace gashi Allah ya ce wala taqbalu shahadatan abada, Allah ya ce har abada kar ku shaidar su. Ta yana za ka goge na abada din kai? Amma dai laifin su Allah na yafe musu. Amma maganan ba mutanen ƙwarai ba ne. A wannan mu a wajen mu maganan shaida su riƙe abun su ba masu. Yanzu kai sai da zaka fara a zo gaban alƙali bayan shekara 50 da kawo wani yarfe, ka zama tsofe tsofe da kana tafiya da sanda zaka ba da shaida. A ce alƙali shi wannan din a bar magana sa. A ce me yasa? To alƙali ai ya taɓa wani yarfe. Oh to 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 ashe kai ba mutumin ƙwarai ba ne. To tsoho dan fita. A ce ma da tijo ma ai karama ce. Ce tsoho dan fita. Eh sai ka juya da sanda kai ka fita. Hadduhu, me haddin yarfe?
Haddul qazi qazfi 80 jalda, haddin yarfe bulala 80 ne. Bisaudi za maka da bulala matsakaiciya, saboda Allah yana cewa fajliduhum 80 jalda. Allah ya ce azzani su bulala 80. Wa qad jalada Rasulullahi ahlul ifki 80 jalda, wanda suka zargina na Aisha da laifin tayi zina, manzo Allah ya musu bulala 80 80. Idan fa za a yi bulalan nan fa, kaman an tashi a masallacin Juma'a nan an fito kawai sai a tsaye da kai. Jama'a da Allah an limami ya tsaya sai mu kuri muna kallon ka. Ifa ga kannanka, ga yayinka, ga baban budurwarka, eh wanda zaka aura, duk suna kallon ka. A tsugunnar da kai amma bulala 80. An ga baban yayin ya sai ce to kaga tunda an kunyata ka cikin mutane ba zan baka yata ba. Idan kannanka ka ga da tashi bayan gama zane ka sai ka ce wani zo ka ɗauke, idan da sunanka yana ce maka yaya sai ce to dan ladi. Ba kai ka fara kanka zubar kanka mutunci ba? Me kuma zai tsaya yana ce maka wani yaya? Ai tunda aka ma irin wannan tozarcin yanzu gaba wani ba zai ƙara garaje ya je na ce wani ka gane ai dan iska ba ai. Al-hikmatu fi haddil qazfi, hikimar da yasa shari'a ta ce ayi wa mutum haddi in yayi yarfe, hiya al-muhafazatu ala salamati ardil muslim wa siyanati karamatihi. Ana so a ba wa mutuncinka kariya ne da kimar ka a kiyaye ta. Haka kawai mutum ya kalle kana wucewa ya ce ma dan iska, ya ce ma kwarto, ya ce maka mazinaci, ya ce mata karuwa, haka kawai babu gaira babu dalili, kawai a sha shayi haka kawai. Kama anna hal muhafazatu ala taharatil mujtama, kama yadda kuma tana kare al'ummar mutane. Tsautsayi misali, muƙaddara tsautsayi. Wannan bawan Allah ya zo min ziyara. Da ya zo min ziyara, ashe shi tun da yana zuwa wajen wata yarinya a unguwar Muhira. Da daddare ni bai taɓa gaya mun ba. To yau sai ya kawo min ziyara. Dama ya zo ne ya ɗan min bincike akan ɗabi'unta, to ya za same ni da wani. Da ya same ni da wani sai yarinyar ta fito. Da ta fito sai ta yi haka. Mu ko muna ta nan, kaga bata gan mu ba ai. Shine sai shi wannan abokin nawa sai cewa ne ga wannan karuwar gida din fa. Yanzu ma ta fita daga gida, wa ya san ko ɗakin wani gayan za ta je. Yanzu shi wanda ya zo bincike akan halinta, kuma ba halinta ba ne, ha kawai mata yarfe. Kaga ba maganan yayi sakin wata magana yi. Iya wannan maganar kadai ya samu saƙon abin da ya zo nema. Zai yiwu kuma sharri ya mata. Yanzu wannan bawan Allah da ya zo da nufin yana so ya aure ta, wannan ya bata auren. Yanzu to ya kaddara kanwarsa ce aka mata haka, ya zai ji? A yadda maza suke tsadan nan yanzu. Eh Allah, yadda maza suke tsadan nan ka duba fa gani yanzu fa. Daga sai nake fa. Ka kurayi tsayayye wanda yanzu ana cewa ya fito akwai, wallahi sai takwas su wuce ce baka babu. Amma dai akwai dai samarin shaho kusa su ai. Eh yawa masu shishinawa. Su ya dan waya da kina kashe musu murya kawai shikenan. Suna waya kina kashe musu murya kawai shine. Wata yarinya fa ta ban labari fa. Wani yaro yana son ta. Iyayenta suka ce a gaya mishi to ya turo iyayensa. Tunda kullum zai zo ya kira ta su yi hira su yi kaza su ya fito. Ka san me ce? Shi wallahi akwai yayansa ma bai yi aure ba. To me yasa yake zuwa hira? Inda yana da yaya da bai aure, me yasa yake zuwa? Kage a tun da ya zo hira ya kai aure ne ai. Daga nan sai ya ce to gaskiya shi dama ba fan magana, shi ba aure ya zo yi ba fa. Dama fa kawai yana son ta ne. Kawai son ta yake amma ba shi bai kai aure ba. Da haka daga yanzu ma muna gama wannan zan goge nan baki baki goge tawa, Allah ya baki wanda zai aure. Malai ce to ana tsarkake al'ummar mu ne gaba ɗaya. Da haka min isha'atil fawahish fihi, ana tsarkake al'ummar mu ne daga kada alfasha ta dinga yaɗuwa. An ce wannan mazinaci, an ce wannan mazinaci, wancan ma haka.
Kaka ana haɗa barnan ne ai. Ana ɓata sunayen mutane ne, ana taɓata mutane mutuncinsu. Wa intisharu radha'il bainal muslimin wa humul adlu at-tahirun. Malici ana jefa kaskanci a cikin musulmai, wanda kuma musulman nan masu adalai ne kuma masu tsarki ne. Amma ka kalli mutum ka ce masa mazinaci, yanzu ka zubda mutuncinsa, ka wulaƙanta shi a idan mutane. Na biyar, shuruɗu iqamati haddil qazfi, sharuɗan da in sun cika tukuna ake yin haddin yarfe. Yushtaratu fi iqamati al-haddi al-qazifi tawaffur ma yali. Malice kamun a tsayar da haddin yarfe to sai an cika wayannan sharuɗa. Na farko, an yakuna al-qazifu musliman aqilan baligan. Shi wanda yayi yarfan ya zama musulmi ne. Idan arne ya ma yarfe babu haddi a kansa, alƙali amma ya dama ya hukunta shi. Ya zama mai hankali. In mahaukaci ya kalle ka ya ce ma kai gafara can mazinaci kawai, mahaukaci ne ya gaya ma wannan, to a zane shi a masa ne babu. Baliga ne, zama mai hankali banda yaro. Na biyu, an yakuna al-maqzuf afifan ghaira ma'rufin bayan nasi bil fahisha. Ya zama wanda aka wa yarfan mutumin ƙwarai ne, dama mutane ba su san shi da barna ba. Misali, dama a unguwarku akwai wani gidan maza, an gane? Shida goma za ka samu gidan maza, aka samu, amma arna ma suna zama da gidan maza a gida ɗaya. To ana ganin shi yau ya shiga da wannan yarinyar ya fito da ita, gobe ya shiga da wannan ya fito da ita. Ka san dai ai bai isa ya ce mana wa'azi yake mata ba ko? Ko yana koya mata Bulugul Maram ne? Ha, Bulugul Maram ne sai an shiga ɗaki? Ga bishiya ƙofar gida, koya mata gindin bishiya mana. Ko kuma ya je islamiyyar sai ya koya mata, ya je gidansu ya koya mata mana, ya bulugul sai an shiga ɗaki. An gane ai. To dama an samu yawa waccan ma ciki an zubar da, waccan ma ta haifa an kawo masa ɗa an bashi, waccan ma dama shi ɗin ma ya shahara cewa fasiki ne. To malai ya ce idan aka kalli irin wannan aka masa yarfe, to kai ba wani bulala za a maka. A to ai da mahallinsa ne ai. Eh, ƙwarai da gaske. Ai wannan yaron da kuke ganin su tare ma uwar yaron ce ta shayar ta yaye ta kawo masa abin sa. Dan shege ne. To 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 alƙali ga hujja, wannan dan shege ne. Kai da kace na ma yarfe, ina uwar yaron nan? Tana gida. Wani gida? Gidansu. Alƙali na san gidansa, haɗa ni da masinjan kotu mu je mu ɗauko ta. Alƙali ya tambaye ta, wannan ɗanki ne? Ta ce ƙwarai ɗana ne. To kin yi aure ne? Ta ce a ban yi aure ba alƙali. Ta ya kika haihu? Sai ta kalle ka. Alƙali ya gane karatun ai. Daka idan dama shi mutumin fasiki ne ya shahara da wannan, ba ƙazafi kai ba, abin da ka faɗa ma dama haka ne. An yi ɗalibin maqzuf bi iqamati al-haddi alaihi. To idan kai mutumin ƙwarai ne wani ya ma yarfe, to sai ka nemi alƙali ya ɗaukan maka fansa, sannan alƙali zai tsaye da haddin. Idh huwa haqqun lahu in sha istawfahu, saboda haƙƙin ka ne kai da aka bata ma suna. Idan ka so a wanzar da haƙƙin da aka bata maka a hukunta shi, wa in sha fa anhu. Idan ka so ka ci alƙali babu komai wallahi na yafe mai, Allah ya shirye shi, amma wani ka daina kaji babu kyau, ka daina. In ka yafe shi kenan. Na huɗu, Allah ya ati alqadhifu bi arba'ati shuhudin. Shi wanda ya kazafin kafin a zane shi sai ya kasa kawo shaidu guda huɗu. Ya shaduna ala sihati ma rama bihi almaqzuf, wanda za su tabbatar da ta ingancin ko tabbacin abin da ya jefi wannan ya rufa wannan. Fa in saqata shartun min hadhihi fala had. Malaci idan sharɗi ya faɗa cikin sharɗin nan babu haddi. Idan yanzu wanda ya ma yarfan ya ce ma mazinaci kawai, kai ni ne mazinaci, sai ga ma alƙali, alƙali sai ka ce alƙali tsaya ina da shaidu fa, wannan zo kai zo kai zo, ka su gaban alƙali. Kazafi ya maka ba, a bakin su ya ji, ba yarfe ma ba kenan, halinka ne ga shaidu. Da haka yanzu alƙali sai ya hukunta shi wannan wanda ake zargin da yayi zina, ga shaidu ma an samu. Kaga da idan yayi zinan ba bai san an gan shi ba, aka ce sa mazinaci ta da hankali kai kotu, to yanzu ya jawo kan shi hukuncin mazina. Da ya ji da mujiya ba. To sai mu tashi haddu zina insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Fa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.